An yi zaɓe, magana ta dan Allah, abinda zaɓe ya faɗi ba APC ce ta ci zaɓe ba. Magana ta dan Allah, jam'iyyar NNPP ce ta ci zaɓe. Kuma ba wani abu ne janyo haka, son zuciya ne na su ainihin shugabannin jam'iyya. In ma za ka yi adalci kai da kanka, ɗan takarar gwamna ya ci ƙaramar hukumar Nasarawa ne, ai bai ci ba. Shi ma kansa Ganduje ai bai ci Rimin Gado, Tofa da Wakin Tofa ba, ai bai ci ba. Kuma ni dan jam'iyyar APC ne, ba kuma na nadama, kuma ina cikin jam'iyyar APC, ba zan fita ba. Jam'iyyar APC wallahi ko Nasiru Gawuna ya dawo, idan ba sa aka yi ba, abin da aka yi a baya haka za a yi. Za a yi gwamna uku, matar gwamna gwamna, gwamna gwamna, 'ya'yan gwamna gwamna, haka za a yi. Domin mu 'yan Nasarawa ne, kuma mun san me yake faruwa, mun san me yake gudana.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ya kawo wannan gida mai albarka zuwa ne kira da 'ya'yan jam'iyyar APC akan magana ta gaskiya. An yi zaɓe a jihar Kano, wane tudu wane gangare, ko ma dai me ya faru, an yi zaɓe. Magana ta dan Allah, abin da zaɓe ya faɗi ba APC ce ta ci zaɓe ba. Magana ta dan Allah, jam'iyyar NNPP ce ta ci zaɓe. Kuma ba wani abu ne janyo haka, son zuciya ne na su ainihin shugabannin jam'iyya na wajen ƙin tausayawa 'yan jam'iyya da taimakon 'yan jam'iyya. Misali, akwai lokacin da mutanen da suke da amfani a jam'iyya, waɗanda waɗannan mutanen kowa ya riga ya sani, ɓata musu shine ainihin rashin nasarar jam'iyyar. Amma da aka zo wani lokaci, mutanen nan aka nuna ba su isa ba, kuma a jihar Kano suna faɗa ana ji. Misali, idan ka ɗauki Malam Ibrahim Shekarau a nan jihar Kano, kowa ya kai kasan siyasarsa ta kai. Idan ka zo ka ɗauki Sani Lawan, siyasarsa ta kai. Idan ka zo ka ɗauki irin su Sha'aban, su Auduwa Gabasawa, su Jobe. Amma duk mutanen nan aka ce ba su isa ba, wasu mutane suka yi amfani da biyan buƙatar su, aka yi abin da wasu suka bar jam'iyya, wasu kuma suka zauna a jam'iyya. Shine abin da ya janyo mana har muka faɗi zaɓe a jihar Kano. Na biyun su
Ganin kar a ce kana sare 'yan jam'iyyar ku gwiwa?
Na?
Baka ganin za a ce kana sare 'yan jam'iyyar
Ai ba magana sare wa jam'iyya ta gwiwa. Ai ina so maka bayani, in ma za ka yi adalci kai da kanka, ɗan takarar gwamna ya ci ƙaramar hukumar Nasarawa ne, ai bai ci ba. Shi ma kansa Ganduje ai bai ci Rimin Gado, Tofa da Wakin Tofa ba, ai bai ci ba. Kuma me ya kawo aka san zuciya ce. Kuma ana gwamnatin nan ƙiri-ƙiri ana ganin ta'adi da ɓarna, ba wanda zai ce a bari, saboda wanda suke yin ɓarnar su ne a gindin gwamnatin. Ba sa gaya wa gwamna gaskiya na abin da za a yi wa talaka, wanda talaka zai yadda ya ƙara karɓar jam'iyyar. Tunda tun farko akan abin da aka ɗora jam'iyyar akan tausayawa APC, dan da PDP ta zo take yin mulki, nuna wa aka PDP bata iya ba, jam'iyya ce ta 'yan gurguzu, jam'iyya ce da ba ta tausaya talaka. Duk abin da ta bari wanda yake mafi sauƙi a Najeriya, a jihar Kano, kafin a ce maka yau jam'iyyar APC ta bar gwamnati, sai da ya linka ya kuma linka ya kuma linka ya kuma linkawa. Ko shinkafan nan ko fetur da kake kallon sa, daga sama har ƙasa aka dinka jan talaka a ƙasa. Kuma wannan shine abin da ya haifar mana da wannan matsalar da aka zo zaɓe aka ƙi zaɓen mu, muka faɗi. Kuma a yanzu ma ba shi yasa ake ta karare makara da ba, ake ta lalube lalube. Ko a yanzu jam'iyyar APC ka ce a zo a zuba zaɓe a jihar Kano, magana ta dan Allah, ba cin zaɓe za a yi ba. Kuma ni dan jam'iyyar APC ne, ba kuma na nadama, kuma ina cikin jam'iyyar APC, ba zan fita ba. Domin duk sanda jam'iyyar APC aka ce wani abu ya zo da mutanen da suke taimakon mutane suka fito a jam'iyyar, ba za a yarda da shawararsu ko kuma a yarda a yi da su ba. Ƙoƙari ake yi a daƙile su, saboda wasu mutane ne 'yan kalilan wanda suke tare da mai girma gwamna Ganduje. Kuma shi Gandujen ya kasa ganewa, har yanzu nan bai gane ba. Yanzu ba ga zaɓen Kogi ba? Idan da har Ganduje shi ya ci zaɓen Kogi, me isa Yahaya Bello da ya ci zaɓensa Ganduje ta ba shi ci ma zaɓen ba? Yahaya Bello ne ci zaɓensa. Kuma mu gaya wa kanmu gaskiya, domin ba ga Bayelsa ba, me isa ba a ciwo zaɓen ba? Wannan shine adalci. Amma mu kullum abin da muke faɗa, jam'iyyar APC wallahi ko Nasiru Gawuna ya dawo, idan ba sa aka yi ba, abin da aka yi a baya haka za a yi. Za a yi gwamna uku, Matar gwamna gwamna, gwamna gwamna, 'ya'yan gwamna gwamna, haka za a yi, domin mu 'yan Nasarawa ne, kuma mun san me yake faruwa, mun san me yake gudana. Tun da aka ce Nasiru Gawuna ya zama shugaban karamar hukuma, ya tafi takarar majalisar tarayya, ya yi deputy gwamna, ya yi kwamishina na gona, wallahi tallahi kwamishina so biyu na gona, deputy gwamna so biyu, wallahi babu aikin naira miliyan 5. Ba na buƙatar ka ce za ka kawo min aikin ɗan majalisar tarayya ko aikin ɗan majalisar jiha ko aikin wani kwamishina. Aiki dai nasa wanda kwamishina biyu, deputy gwamna sau biyu a ƙaramar hukumar Nasara, babu aikin naira miliyan 5. Me ya kawo haka? Shi yasa talaka suka yi fushi, suka ce ba za su zaɓe shi ba, suka ƙi zaɓensa, kuma ba zaɓe shi ba. Magana ce ta gaskiya.
Amma baka ganin za a ce da arziki a garin wasu gwamma a ci a garin ku?
Yo, ai abin da ake magana shine ita siyasa abin da ake kiranta demokradiyya. Duk lokacin da aka ce ka samu dama, na farko da yankinka, da lardinka, da jiharka, da ƙasarka, ka yi ƙoƙari ka yi abin da talaka zai gani. In ka fito ka ce wa talaka gani ko ga wani na kawo, a zaɓe shi. Amma ba ka yi abin ma da talakan zai gani ya nuna ko ya taka ko ya taɓa ba, wanda zai gaya ɗan uwansa ya ce wane ya cancanta, ya fito mu yi shi, ko ya fito da wane mu zaɓe shi ba, ba a yi ba. Yanzu ina so in maka bayani, ka ɗauki wat ina na Gwagwarwa. Na rantse ma da girman Allah, tun gwamnati saura shekara 1 da wata 7 ta ƙare ta Ganduje, muke ta bibiya akan deputy gwamnan nan Nasir Gawuna ya kawo mana transformer nan Kisgadi. Wallahi billahi azim ba a kawo mana ba. Shi yasa al'ummar Gwagwarwa suka yi fushi. Duk da irin yadda muka yi muka ce a zaɓi APC, wallahi suka bijire, suka ƙi zaɓar jam'iyyar saboda wannan dalilin na transformer. Mata suka ƙi zaɓa, 'yan mata suka ƙi zaɓa, zaurawa suka ƙi zaɓa, matasa suka ƙi zaɓa. To uwa uba ƙaramar hukumar Nasarawa bai yi abin da ya kamata a nuna a ce yau gashi ɗan Nasarawa ba, deputy gwamna sau biyu, kwamishinan gona sau biyu ba. Shi yasa muka faɗi.
Yanzu baka fatan ku yi nasara a hukuncin da kotu za ta yi gobe?
Ni abin da nake roƙo ga Allah shine dukkan abin da yake mafi alkhairi Allah ka tabbatar da shi. Amma ni ban yadda da ƙwace ba. Ƙwace zalunci ne, Allah ya haramta ƙwace. Mutumin nan tunda an tabbatar da shi ya ci zaɓensa a INEC, kuma sannan shi ɗan takarar ya yadda ya karɓi ƙaddara, sannan wakilin jam'iyyar APC a INEC shi ma ya amince ya yadda. Ni abin da nake gani, tunda demokradiyya ce, a haƙura a ɗora, domin kanan muke so. Gobe idan Allah ya sa mun kuma shiryawa, sai mu kuma fitowa, sai mu ci zaɓen mu. Amma mu ba za mu bar APC ba, muna cikin APC. Kuma wanda suka janyo mana muka faɗin nan, ga mu ga su, suna kallon mu muna kallon su. Wallahi ba za mu bar jam'iyya ba. Kuma yanzu ko da ma Nasir Gawunan ne ya zama, su waɗannan mutanen da ya portfolio local government su ne za su kuma zuwa su shaƙe jam'iyyar, su hana jam'iyyar ta yi numfashi. Madadin haka kuwa sai mu roƙi Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amma ni dai na san wanda ya ci zaɓensa kamata ya adalci a bar masa zaɓensa, wannan shine adalci.
Kar wasu su ce kamar kun butulcewa shi Dr. Nasiru Gawuna, ganin ana cewa ƙaramar hukumar Nasarawa ba ta san ma ana shugabanci ba sai a zamaninsa.
To yanzu in tambaye ka, yanzu idan Abba zai kawo abubuwan alkhairi a jihar Kano, saboda Allah, saboda ina tare da mutum, sai kawai adawa mara ma'ana ta rufe mana idanu. Wallahi jam'iyyar APC nake, kuma ban fita ba, kuma ba zan fita ba, kuma ba wanda ya sa ni ya ce in zo in faɗi wannan zancen da nake yi, ra'ayin kaina ne. Amma adalcin da na yarda da shi shine, ko babu komai na yarda Abba rusau ɗin da ya yi a filin Idi ba a kyauta ba, amma ni na yarda da Abba ya ɗauki 'yan mata da zaurawa 1,800 ya aurar da su, wannan adalci ne. Ya ɗauki yara 150 ya kai su ƙasar Indiya don su ƙaro karatu, wannan ya yi daidai. Ya ɗauki yara 'yan ƙasa da shekara 25 an kai su Misira wanda za su je su ƙaro hadda, wannan shi ma ya dace. Zai ware naira biliyan 6 domin a taimaki 'yan fansho 5,500 waɗanda aka riƙe musu kuɗin su kusan shekara 8. Kaga anan gurin sai in ce Abba ya yi ƙoƙari, amma ba ɗan jam'iyya ta bane. Amma adalci na shine in faɗi ƙoƙarin da ya yi, wanda abin da ake nema ne shekara da shekaru. Kuma ai muna cikin jam'iyyar nan, Ganduje ya ɗauki 'yarsa ƙwallon ƙwalƙwaya ɗaya ya aurar da ita, aka yi biki a Oyo, aka dawo Kano aka yi biki. Ya ɗauki ɗansa ya kai shi London, ya je daktarin digiri ya dawo. Kuma da ya gama ɗin ma sai da aka ɗauki ƙannai da uwa da sauran 'yan uwa aka tafi aka je aka taro shi, aka dawo.
Amma Wai a babi na adalci, ji nake shi ma Gandujen nan yayi nasa auren zawarawan, kuma sannan shi kansa Dr.
Kuma aka zo aka yi biki a
Abdullahi Umar Ganduje.
Alhaji, magana fa da nake so in gaya ma
Ɗaliban da aka kai a tsohon gwamnatin Kwankwasiya shine ya ƙarasa biya ba.
Bari in maka bayani, magana ta fa tana da tsayi. Yanzu ko rusau ɗin da ake magana a baya, na gaya maka na ce ma ba adalci ba. Shi Gandujen bai rusau ba, shi ya rushe Haji Kam, shi ya rushe waccan kasuwar ta Holborn wacce Malam Ibrahim Shekarau ya gina saman shago 800 ne.
Domin ita in ka riga ka duba filin Idi ma, masu ɗan ƙarfi ƙarfi ne, amma waccan kasuwar ta Holborn kaga akwai rumfuna na marayu, akwai rumfuna na masu ƙananan ƙarfi, wasu gidajen su masu kasiyar suka zo suka siya wannan rumfunan, kuma har court order aka bayar akan a dakatar da rushewar, amma sai da aka rushe kusan shago 700. Wannan shi ba rusau bane? Ni abin da na yi magana a nan a wajen adalci, Abba rusau ɗin da ya a filin Idi bai dace ba, bai cancanta ba, amma magana ta dan Allah, a wata 5 ɗin Abba da ya zo ya yi ƙoƙarin da za a ce san barka ma fiye da shekara 8 ɗin Ganduje, domin na gani kuma al'umma sun gani kuma sun faɗa. Wannan shine adalci a siyasa.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, shari'a ta zo ƙarshe. Ina roƙon masu shari'a da su duba Allah, su yi adalci, kuma maganar ƙwace da ake cewa za a ƙwace, ƙwace haramun ne. Idan aka ce an yi ƙwacen, an ƙwata, zai iya yiwuwa ta zama gwamnan ya yi mulkin babu daɗi, talakawan su ma da za a mulka babu daɗi, domin an yi mun gani a baya. A nan kanan nan aka samu wani gwamna da bai ci zaɓen ba, aka yi inconclusive. Ƙarshe da abin ya zo ƙarshe, ɗa sai da ya kai uwarsa ƙara EFCC, da hannunsa ya ɗauki bidiyo takarda ta je kai ta ƙara. Kaga wannan abu bai yi kyau ba. Shine abin da muke gudu a jihar Kano. Duk wanda Allah ya bawa mulkin nan na Allah ne, a ban masa mulkinsa. Amma idan aka ce za a kwata, an san cewar ba ci aka yi ba, saboda ana da sama aka kwata, wallahi shi gwamnan zai zo ya yi gwamna babu daɗi, kuma talakawan da za a mulka wallahi za su bijire masa, ya zo abin ya dabarbare masa, ya rasa ma ta ina zai kama aikin, babu makama. Wannan shine saƙona na ƙarshe. Allah ka sa wanda zai zama alkhairi a jihar Kano shi zai tabbata a gwamnan jihar Kano. Amma dan Allah dan Annabi, masu shari'a, muna roƙon ku yi adalci, wanda ya cancanci ci zaɓe a bashi zaɓensa.